Da ya nuna mana wannan Juma'a, Juma'a 23 ga watan Zulqa'ada, wanda wannan lokaci ne na aikin hajji kamar yadda kowa ya sani. Alhazai maniyata waɗansu riga sun tafi, waɗansu sun yi harama, waɗansu kuma suna shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba su dacewa akan gabatar da aikin haji na wannan shekara. Alhamdulillahi, takin huɗu ma yau shine matsayin aikin haji a musulunci. Aikin haji farilla ne akan kowane musulmi wanda yake ya ci waɗannan siffofi wato guda biyar. Na farko, ya zamanto musulmi, kuma ya zamanto mai hankali, ya zamanto baligi, ya zamanto ɗa mai ‘yanci ba bawa ba, sannan ya zamanto yana da wadata na zuwa aikin hajji. Duk musulmin da ya cika waɗannan sharuɗa guda biyar, aikin hajji ya zama wajibi a kan shi. Wanda bai cika su ba, to shine wanda aikin hajji bai zama wajibi a kan shi ba. ‘Yan uwa masu girma, aikin hajji shine rukuni na biyar daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda shine cikin na biyar daga cikin shika-shikan musulunci. Ubangiji maɗaukaki subhanahu wata'ala ya wajabta mana aikin hajji kamar da ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Ali Imran a aya ta 97. Allah maɗaukaki ya ce, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya rubuta wa mutane zuwa aikin hajji ga wanda ya samu iko, ya samu halin tafiya ya gabatar da aikin hajji. Allah sai ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Amma wanda yake da hali ya ce ba za shi ba, to bai rage Allah da komai ba. Allah a wadace yake, ba wai sai an je an yi aikin hajji zai samu wani amfani ba, ba abin da Allah zai samu. Amfanin daman naku ne ko musulmai, idan kun tafi ku samu amfani, idan kun ki tafiya kuma ba ku cutar da Allah da komai ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisinsa ingantacce ya ce addinin musulunci an gina shi ne akan shika-shikai guda biyar kamar da kowa ya sani. Na farko shine tabbatar da kalmar shahada, babu an bautawa da cancanta sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Abu na biyu, tsaye da sallah. Abu na uku, bayar da zakka. Abu na huɗu, yin azumin watan Ramadana. Na biyar shine zuwa aikin hajji, kamar da Imam Bukhari da Muslim wato suka rubuto. A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha farada alaikumul hajja fa hajju. Allah ya rubuta muku zuwa yin aikin hajji, ku je ku yi aikin hajji. A nan ne wani bawan Allah ya tambaya ya ce duk shekara ne za a je? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ansa mishi ba. Daga baya yake cewa da ya ansa masa da duk shekara sai an je, amma aikin hajji so ɗaya ne a rayuwa, kamar yadda yake zakka kuma so ɗaya a shekara. Ɗan uwa masu girma, Ubangiji maɗaukaki ya yi gargaɗi mai ƙarfi game da mutumin da yake da dukiya ya fitar da zakka.
A cikin suratul Fussilat, aya ta 6 zuwa ta 7, Allah ya ambaci wanda yake bayar da zakka a matsayin mushriki. Fawailun lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata. Haka a cikin surar Tauba dan ma Allah ya ambaci irin azaba da za a yi ma wanda baya bayar da zakka. Wajibi ne musulmi ya dinga bibiyar dukiyar da Allah ya bashi, ta isa zakka ko ba ta isa zakka ba. To haka ya kamata musulmi ya bibi aikin hajji, ya gani cewa aka ce wanda yake da hali ɗin nan kana cikinsu ko baka cikinsu, domin hali a shari'a tana da bambanci da hali kai a wurinka. Domin mu a ɗabi'a irin tamu ba wuya kowa ya ce shi talaka ne, haka ne? A shari'a da musulunci kuwa ba lallai ne ya zamanto kai kana ganin kai talaka ne kuma a shari'a ma kai talaka ne ba. Wajibi ne musulmi ya duba ya ga hali da ake magana na tafiya aikin haji, menene ma'anan wannan hali. Kar ka zauna ka saki jiki baka je aikin haji ba, ka ɗauki aikin haji kaman ba wajibi ba ne, ka dunkule dukiyarka, kana da halin tafiya a shari'a amma kai a gurinka baka isa tafiya ba. Mutum ya sayi mota ta miliyan 20 yana hawa, amma bai iya sayar miliyan 8 ya biya aikin hajji ba. A gurinsa ba da hali, ga abin akwai haɗari. A dinga ƙoƙari ana bincikawa halin da shari'a take magana, hali irin na shari'a za ka duba, ba irin naka na kanka ba. Allah ya kiyaye. A wannan hadisi na Imam Tirmidhi wanda Ali ibn Abi Talib ya ruwaito a cikin asar cewa duk mutumin da bai je aikin haji ba yana da halin zuwa, to lallai ne ba zai mutu musulmi ba, sai dai ya mutu ba Yahude ko ya mutu ba Nasare. Saboda haka yan uwa, kowa ya binciki kanshi, musamman wanda bai taba zuwa aikin haji ba ya binciki kanshi. Aikin haji so ɗaya ne na farali a rayuwarka gaba ɗaya. In ka je so ɗaya ka sauke farali, amma ana buƙata idan kana da wadata duk bayan shekara 5 aƙalla ka je aikin hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi gaggawa ku je aikin hajji. Da zarar ka fara samun wadata to kai ƙoƙari ka tafi aikin hajji, ka je ka sauke farali, alabashi daga baya ka yi waɗansu hidimomi naka. Kana son ka gina katon gida, kana son ka canja mota, kana son ka ƙara aure, duk wannan ka ajiye su gefe ɗaya, ka fara zuwa aikin hajji tukuna, domin kada gashi ka samu hali baka je ba, kana sai baɗi sai baɗi wani abu ya taso wanda zai hana ka zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don baka san me zai bijiro maka ba, ta yiwu dukiyar ta ƙare, don ta ƙare mai mutum zai gaya ma Allah, an baka dukiyar da zaka je aikin hajji amma baka fara sauke farali ba, kai zarafinka na duniya har dukiyar ta ƙare, sai ka ce ma Allah baka samu hali ba, ko rashin lafiya ya hana mutum, ko wani dalili ya sa ba a samu tafiya ba, ko a ninninka kuɗin kamar da muke gani a bana aikin haji wanda a bara bai kai miliyan 3 ba Alhaji ya gashe ya tafi aikin haji, amma bana miliyan 8 ne har da wani abu saboda faduwar darajar naira. Allah Maɗaukaki ya kawo mana sauƙi. ‘Yan uwa masu girma, lallai ne annabi yana cewa a yi gaggawa a tafi aikin haji don ba a san abin da zai biyo baya ba.
Idan akwai matsala da za ta hana ka zuwa aikin hajji, kana da hali ɗin, wannan wani abu ne daban. An samu ta cuta ko wani dalili ya sa ba a ba da visa ko wani abu wanda shari'a za ta yarda da shi ya sa baka je ba. Ana magana akan halin zuwa aikin hajji, man istata ilaihi sabila. Malamai sun yi istinbati a ƙarƙashin wannan kalma, wane ne wanda yake manista za a, wanda ya samu iko? Da suka ce akwai abu guda uku. Na farko shine samun dukiya, kana da kuɗi wanda ya isa biyan kujera da kuma guzuri wanda za ka ci abinci har ka je ka dawo, da wanda za ka bar ma iyalinka idan kana da iyali, wanda za ka bar musu suna cin abinci har ka je ka dawo. Yanzu kai ka kai matsayin zuwa aikin haji, ka samu istita'a. Na biyu shine zamanto hanya tana da kyau, ana tafiya, ana ba da biza, ana tafiya. Yanzu aikin haji ya kama ka, kana da wadata. Yanzu aka ce kama mallaki miliyan 10, to ba ka da uzuri na cewa ba za ka je aikin haji ba. Ba abin ka bashi a ciki, eh? Ba abin ka bashi a ciki, naka ne ka ajiye su, amma baka je aikin haji ba, ba ka da uzuri. Na uku shine rashin lafiya. Ka samu rashin lafiya wanda ba za ka yi taka jirgi ka hauka tafi ba, amma wannan da sauƙi tunda ana iya tura wani, kana iya tura wani ya wakilce ka ya je ya maka aikin haji. To kun ji waɗannan su ne sharuɗai guda uku na istita'a na zuwa aikin haji. Kana da kuɗin da za ka biya da guzurin da za ka ci har ka je ka dawo, kuma ana tafiya hanya lafiya, sannan kuma kana da lafiya. In ma ba ka da lafiya, ka nemi wani ka wakilta shi. Abinda ba a yi shine wato ka rinka ba ka da hali amma sai ka matsa ma kanka sai wani ya biya maka, kana bin kafan mutane kana kamu a biya maka aikin haji. Idan ba ka da hali, ai kamar zakka ne, ba ka da hali ba zai shiga fitar da zakka babu. Da zakka da aikin haji suna kan masu hali ne. Idan ba ka da hali, Allah bai ɗora maka ba. Ba a ce ka dinga bin mutane kana maula ba. Kamar ni a ce ban je aikin haji ba, kamar ni an ce ban je aikin haji ba, wannan ba a ɗora maka ba. ‘Yan uwa masu girma, abu na gaba shine falala na aikin haji. Aikin haji ibada ce mai falala ƙwarai da gaske. In an ce falala, wato daraja kenan. Ibada ce mai daraja. Duk mutum da ya samu dama ya je aikin haji, ai shi na musamman ne ai. Ko a suna aka ce mutum Alhaji, ya taba taka wata darajar da kai baka taka ba, muddin baka zama alhajin ba, ashe kaga falala ce. Don haka ai falala, an tambayi hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi daraja, yafi falala a musulunci? Sallallahu alaihi wasallam sai ce imanun billahi wa rasulihi, kai imani da Allah da manzansa, ba aikin da ya fi shi daraja a musulunci. Kun ga bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba kenan. Da azara an ce kai musulmi ne, to a duniyan nan ba ka da abin da yake ka rasa shi sama da wannan, sai dai ƙasa. Duk abin da baka samu ba ƙasa yake da wannan. Ba ka da lafiya, wannan ba damuwa ba ne. Ba ka da dukiya, wannan ba damuwa ba ce.
Baka zaman lafiya, wannan ba damuwa ba ce, tunda ka samu mafi darajan abu shine kai musulmi ne. Za a kira sallah, ka je kai sallah. Mu gode ma Allah subhanahu wataala. Sai aka ce masa sai me? Sai ya ce thumma hajjun mabrurun, sannan ka samu dama ka je kai aikin haji, karɓaɓɓen aikin haji. Ka je kai aikin haji, ka cika ka'ida yanda za a karɓa maka. Ai kai ka dace kenan, ai ga ka musulmi, ga shi kuma ka je ka aikin haji mai kyau, ai ba abin da za a ce maka sai dai a ce congratulations. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Aikin haji mabrur shine wanda yake kankare zunubai gaba ɗaya, da ƙanana da manya, ba abin da zai rage maka illa kayan zalunci na mutane, domin shi wannan ba abin da yake kankare shi. Amma duk zunuban da kai na tsakaninka da Allah, idan ka yi aikin haji mabrur, an kankare maka wannan zunubi, ko babba ne ko ƙarami ne, wannan ya zama past tense, ya wuce, ba a lissafin ko a lahira. Amma abin da baya wuce shine kayan zalunci, abin da ka cuci wancan, ka cuci wancan, wannan Allah baya shiga tsakaninka da mai kaya, sai dai ya muku hisabi. In ya ce ya yafe maka, shikenan, in kuma ya ce ka biya shi, a ce ka biya shi. Allah ya kiyashe mu da zalunci, Allah ya kiyashe mu da bashi. Kar mu mutu muna da bashi, don bala'i ne. Yan uwa masu girma, a wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya aikin haji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kaman ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kun ga jariri dai yanzu ba mai cewa ga zanubin sa ko? A ɗauki mace da ciki a kai ta asibiti ta haihu, ta dawo da jariri a hannu ko a riko mata, wa zai ce wannan jaririn yana da matsala? Akwai wanda zai ce ya zage shi? Akwai wanda zai ce ya ci kuɗinsa? Ai bai da laifin komai. To wanda ya dawo daga aikin haji, haka Allah yake wanke shi, ya dawo sumul, ba zunubin komai, kamar yadda jariri ya dawo daga asibiti babu zunubin komai. Allah ya karɓa mana aikin hajjin. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aikin haji mabrur bai da sakamako sai aljanna. Aljanna za a baka kai tsaye idan ka je kai aikin haji, aikin hajjin ya zama al-mabrur. Saboda haka alhazai a yi ƙoƙari a fahimci yadda ake yin aikin haji wanda yake ɗaukan suna al-mabrur. Da yawa mutane suna ɗunguma su tafi aikin haji, amma ba su koye shi ba, ba san ƙa'idoji ba. Ba a yin kurkusa a aikin haji. Guri ne ake cuɗanya da maza da mata. Karka yi sha'awan wata mata a wajen ɗawafi, kar ka yi sha'awan wata mata a cikin sahun sallah, kar ka yi sha'awan wata mata a wajen jifan shedan ko a wajen zaman Mina. Duk ba ruwanka da wannan. To in baka yi wannan ba, baka yi wani abun da ya shafi kwarkwasa ba, to za ka samu aikin haji almabrur. Sannan baka yi fasikanci ba, ba ka ɗauki kayan wani ba, baka zagi wani ba, baka ture wani ba, baka taka wani ba. A aikin haji ba a cutar da musulmi ko wajen jifin shaidan ko wajen ɗawafi. Yasa za ga a wajen ɗawafi aka ce in ka samu dama ka sumbanci Hajarul Aswad, in baka samu ba daga nesa ka ɗaga hannu shikenan, amma ba ce ka je ka ture wani don kai kana da ƙarfi ka kada wani ba. To in ka kada wani, ƙarshen ka kada aikin hajjin ka kuma, don ba a cutar da wani. Yan uwa masu girma, mun ji falala na aikin hajji, sai fa'idoji da ake samu a aikin hajji. A aikin hajji akwai fa'idoji masu yawa, akwai abubuwan da za ka amfana da su. Shi sa Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya faɗa cikin surar hajji da yake magana kan aikin hajji, Yace li yashhadu manafi'a lahum, don su shaida amfani a gare su. Duk wanda ya je aikin haji ya je wani guri ne wanda zai ga kayan amfani na gare shi wanda aka tanadar maka a musulunci. Yanzu ga ka gashi, za ka ga Ka'aba, eh, ko ba za ka shi ba? Za ka ga masallacin manzon Allah sallama, za ka ga kabarinsa a Sharif, har ka masa sallama ka ce assalamu alaika ya rasulullah, annabi ya ce wa alaikumus salam. Wannan sai ka je Madina. To kaga ka samu manafi'a lahum. Daga cikin waɗannan manafi'a da ake samu aikin haji, na farko shine akwai halartar babban taro na duniya. Ba inda musulmin duniya suke da babban taro wannan sai an je Makka. Muna da tarurruka guda, wato guda huɗu. Na farko shine taron sallar farilla, kamsu salawat. Duk musulman unguwa in an kira sallah za su haɗu su shiga su masallaci su yi sallah. Kun ga taro ƙarami kenan. Taro na biyu sai taron juma'a. Ranar juma'a irin haka za a tau a bar masallatai khamsu salawat, a taho masallaci a zo a yi sallah. Masu taro a masallacin juma'a, an kattin lissafin masallacin da suke sallah, aƙalla samu masallaci guda 50, duk an bar su an taho masallacin juma'a. To taro na uku kuma shine taron sallar idi, wanda duk masallatai da khamsu salawat da na juma'an gaba ɗaya an bar su, an fita wani sarari, an taru gaba ɗaya a saurari kutuba da sallah a ƙarƙashin limami guda ɗaya na gari gaba ɗaya. To daga wannan taro to sai taron aikin hajji, taron Arafat. Jama'a, Allah kai mu Arafat. Eh, aka yi taron Arafat da kai, taron da mala'iku suke halarta, taron da Allah yake tambaye mala'iku waɗannan mutane mai suke nema ne? Mala'iku sai gafaranka suke nema ya Allah. Sai shi ne abin da ya tara su, sai to ku ga musu duk na gafarta musu, duk na gafarta musu, ba sauran wani mai zunubi gaba ɗaya. Eh, wannan taron wanda bai je ba, bai je babban taro na duniya ba, bai je babban taron duniya ba. Sannan abu na biyu, za ka samu daman halartar manyan-manyan gurare mafiya daraja a duniya. Da inda masallaci yake a duniya shine guri mafi daraja a wannan unguwa ko a wannan gari. A wannan unguwa ko a wannan gari inda aka ce nan ne masallaci, to wannan gurin ya fi ko ina daraja a unguwar gaba ɗaya. To idan ka je Madina, idan ka je Makka, Makka nan ne guri wanda yake ya fi ko ina daraja a duniya gaba ɗaya. Saboda haka Makka ita ce santa wata ta duniya gaba ɗaya. Wanda ya samu daman zuwa Makka, kaga zai ga ɗakin Ka'aba, ta yi ma har ya taɓa shi. Ga ɗakin Ka'aba, ya yi ɗawafi, ya zagaye ɗakin Ka'aba. Mutum yana zagaye ɗakin Ka'aba yana addu'a, a karɓan addu'a su karɓar biya ce. Ana so kana zagaye ɗakin Ka'aba kana ta addu'a, duk abin da kake buƙata kana roƙon Allah, kana roƙon Allah, Allah zai karɓa maka. Sannan ka samu dama ka yi sallah a gefen Ka'aba a harabar masallacin harami na Makka, wanda sallah ɗaya tana daidai da sallah 100,000, sallah 100,000. Wannan ba zai sa ka je Makka ba? Idan Alhaji ya je Makka ya yi sallar rana ɗaya tak, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha kadai, aka ce masa ya bar garin Makka, to wannan ladan da ya samu na wannan sallah ta wuni ɗaya ya fi ladan sallanka a Badar ta shekara 200. Ya fi, ba daidai suke ba. Sama da shekara 200 kana sallah a Badar, baka kai matsayin wanda ya sallah guda ɗaya ta wuni ɗaya a Makka ba. Ko don wannan ba za ka je aikin hajji ba? Saboda haka kun ci kulli a samu a tafi. Idan ka je Madina za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka yi sallah a rauda, raudatu sharifa, inda manzo Allah cin kana gurin Kaman kana cikin gidan aljanna. Idan ka je aikin haji, kana rauda, kana zaune, kana addu'a, wani ya kira ka daga gida ya ce kana ina, ka ce ina aljanna. Kokari ya gai raudatun min riyadil janna. Annabi sai annan kana wannan wurin kana aljanna. Sai ka ce masa ina aljanna amma zan fito. Idan kai sallah biyar a Madina ta wuni ɗaya, ta fi sallan da za ka yi a Badar ta shekara biyu, ta shekara biyu. Domin sallah a Madina, sallah ɗaya daidai take da sallah 1000 a wani masallacin. Yan uwa masu girma, liyashhadu manafi'a lahum, akwai kayan amfani mai yawa idan ka je aikin hajji. Sannan daga cikinsu za ka halarci guraren da aka saukar da Alƙur'ani. Idan ka san Larabci, kana son fasarar Alƙur'ani, sai ka samu kanka wata rana kana karanta Ƙur'ani, sai a ce maka inda ya sauka. Ka karanta Suratul Hujurat da ake maganan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ganga ga ka ga jikin gidan Annabi din, sai wannan fa surorin anan suka sauka, kai ma ga ka a gurin da aka saukar. A yi maganan gurin yakin Badar, ga shi ka je ka gani. Duk wanda ya je aikin hajji ya dawo zai ce maka shi ya ga gurin da aka yakin Badar. Kai ko masallacin Badar kawai ka gani ko? Masallacin Badar kawai ka gani. Shi ko ya ga mai gurin da aka yi yakin Badar. Ina shuhada Badar, ya gansu. Ga wanda suka shahidai suka mutu a kare addini a yakin Badar. Akwai daraja sama da wannan? Ka je inda aka yi yakin Khandak, ka je ka gan shi. Ka je ka ga inda aka yi yakin Hunain, gurare daban-daban. Ka je irin su Masjidu Quba, masallacin Quba. Ka je Masjidu Qiblataini, inda aka ce maka da ana kallon Baitul Muqaddas, Suratul Baqara ta ba mu labari, yanzu kuma aka dawo ana kallon Masjidul Haram. Ga ka a gurin, da ga inda ake kallo, yanzu ga inda ake kallo, ka gani da irinka. Kai ya waye ko bai waye ba? Ka zama dan binni ko kana dan gauye? Ka zama dan binni jama'a, ka zama dan binni. Saboda haka lokacin da ka dawo gida, to yanzu kai wani wanda ya samu ci gaba ne, ya ji ya ga guraren a aikace, a zahiri, ba a labari ba. Allah ya samu dace. ‘Yan uwa masu girma, za ka ga waɗannan wurare da za ka samu lada mai yawa a cikinsu. Abu na biyar, abu na hudu, za ka samu dama ka yi addu'o'i a waɗannan gurare masu daraja da ake karɓan addu'a. Ka yi addu'a a rauda, ka yi addu'a kana ɗawafi, ka yi addu'a a Mina, ka yi addu'a a Arafat. Kaga gurare ne wanda suke na karɓan addu'a. To ka samu dama ka je ka yi addu'a a guraren da ake karɓan addu'a. Abu na biyar shine wato za ka samu kanka a inda kake daidai da kowa. Masallacin in ka je aikin haji, ba irin kabila ta duniya da ba za ka gani ba. Amma abin sha'awa, Allah Maɗaukaki ya ce masallaci wato ba wani wanda ya fi wani fifiko da masallaci. Sawa'un al-akifu fihi wal bad. Mutum ko dan Makka ne ba zai maka gadara da cikin masallacin harami ba, sai dai jagoranci a ce bai kamata kai wannan ba, bai kamata kai wannan ba, a gyara maka zama, a kare mutuncin masallaci, kuma kai ma a kare maka mutuncinka. Amma ba wanda ya sai hana wani shiga masallaci. A ce kai dan wace kabila ne, sai a ina ba za ka shiga masallaci ba. Kana da arziki, ba ka da shi, ba za ka shiga masallaci ba. Kai talaka ne, ba za ka shiga masallaci ba. Ana haka? Ba a haka. Duk inda masallaci yake, wannan masajida lillahi. Amma za a koya maka tsari, za a koya maka tsari. Za a ce kar ka yi kaza a masallaci, amma kar ka yi kaza, akwai jagoranci wannan. Amma a hana ka shiga masallaci, ba za a hana ka shiga masallaci ba.
To wannan za ka shaida wannan. Abu na ƙarshe shine alamomi na karɓan na aikin haji karɓaɓɓe. Malamai sun istinbadin waɗansu siffofi na alhajin da aka karɓi aikin hajjinsa, don ba duk wanda ya Makka ba ne ya dawo ya dace da karɓan aikin hajji, sai ya cika waɗannan sharuɗa kamar da malamai suka kawo. Na farko shine ya zamanto ya tafi da kuɗin halal, ba yaye-yaye ba ne, ba sataye ba, ba damfara ba, ba kwashe dukiyar talakawa ya tafi aikin hajji ba, a'a, dukiyarsa ce halal malal ya biya ya tafi aikin hajji. To wannan zai aikin hajji karɓaɓɓe insha Allah. Na biyu, ya zama to niyyarsa niyya ce wanda ya ta sauke farali, ba niyya ce ta neman suna ba. Akwai mai tafiya aikin haji watakil domin kawai a ce masa Alhaji, ko in ya dawo a ce masa Alhaji, yasa sai ya yi wani abu ma tukuna da a gane alhajin ne, kamar sa haƙori. Akwai masu sa haƙori, saboda in ya zo ɗan yi yaƙe-yaƙe kaɗan, an ga ƙarfen nan, ya ce a ko da ka ce malam, yanzu sai ka gyara ka ce Alhaji. Kaga abin da ya biya kuɗi a kai kenan. Ko hajiya, musamman mata, an ka je Mina za ka ta ganin mata har layi suke yi ana samu su haƙori tun ma kafin su jifan shaidan fa, tun kafin a yi jifan shaidan, kai waɗansu ma tun kafin a je Arafa sun fara yin abin da ya kawo su, abin da ya kawo su kafin a je Arafat ta sa haƙorin haji. Duk wanda ta gawa haƙorin nan sai a buɗe bakin, hajiya, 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 hajiya. To aikin haji ya tafi nan nan yi ne saboda mutane ko mutane sun fada, Allah ya kiyaye. Amma wanda aikin haji saboda Allah, to wannan ladansa na gurin Allah. In ya dawo, ko da an ce masa Alhaji, wanda mu a ɗabi'a mu ta baƙar fata Alhaji ake kiran mutum. Duk ƙasashen baƙar fata suna da wannan ɗabi'a, suna son a ce musu Alhaji. Amma Laraba ba ruwansu da wannan, waɗansu mutane can su ba ruwansu da wannan. Amma mu nan har mutum rubuta ma zai yi, menene sunanka? Sunana Alhaji wane. Abu na uku, suka ce mutumin da ya tafi aikin haji da niyyar tsoron Allah, tun daga fitansa daga gida, daman ya tafi ne da niyyar ya yi abin da Allah yake so, kuma har ya je dawo yana ƙoƙarin kiyaye dokar Allah. Abu na huɗu shine zamanto bai yi kwarkwasa ba, yana kaffa kaffa da mata a cikin aikin haji, bai yi fasikanci ba, bai cuci kowa ba, bai ci kayan kowa ba, bai danne haƙƙin kowa ba, yana taka tsantsan da haƙƙin ɗan uwansa, ko da masaukinsu ɗaya, ko da ɗakinsu ɗaya, ko wajen wanka, ko wajen tsugurin ba haya, ko wajen alwala, yana kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Baya jin ya shiga banɗaki kamar banɗakin gidansa. Waɗansu na sun yi layi suna jiran shi, amma ya ce shi sai ya saba sabulu sau uku, sai ya saba sabulu sau biyar. Haka yake a garinsu, haka yake a gidansu. Wani na tsaki, wani na damuwa, duk bai damu ba. To wannan duk yana cikin fasikanci, Allah kiyaye. Abu na biyar na ƙarshe shine mutum ya mayar da kayan zalunci. Duk wani abin da yake na zalunci a hannun mutane ya mai da shi, abin da yake na bashi ya ba mutane kayansu, abin da yake na ajiya ya ba mutane kayansu, sannan ya tafi aikin haji. To wannan ana sa rai zai aikin haji karɓaɓɓe, domin ya tafi ne domin yana kiyaye dokokin Allah. Abu na ƙarshen uwa, yau muna 23 ga watan Zulƙada, saura sati ɗaya wannan wata ya ƙare, mu shiga cikin watan Zulhijja insha Allah. Watan Zulhijja wata ne na layya. To ana buƙatan idan an shiga watan ba a yin yankan farce, saboda haka da yankan farce da aski yanzu muna da sati ɗaya kenan.
Duk wanda yake so yankan farce ko aski daga nan har rana ita yau yana da dama ya yi. Amma idan wannan wata ya ƙare, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce an dai kana da halin da za ka yi layya, kana da niyan za ka yi layya, to ba za ka yi yankan farce ba. Amma wannan dokar tana kan mai sayan ragon ya yanka ne, ba mai cin nama ba, ba wanda aka sa sunansa a ciki ba. A'a, ragon da za ka saya ka yanka a madadinka da matanka da 'ya'yanka, su za su yankan farce, za su yi kitso, za su yi aski, wannan duk ba ta shafe su ba, saboda su wannan fasinja ne kawai, an shigar da su ciki ne. Amma kai daga sai da dukiyarka ka sayi rago, ko za ka sayi rago ka yi layya, to kai ne ake so kai kama da Alhaji, ka ɗauki wata siffa daga cikin siffofin Alhaji. Muna fatan za a kiyaye wannan umarni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga nan har rana ita yau lokaci ne na yin aski ko yankan farce. Allah sa mu dace.